Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Ok, a wannan bidiyon mun kawo muku wata hanya ne da za ka ɗan samu kuɗi. Ok, amma kafin mu wuce in muna roƙonku da cewa ga duk wanda bai mana subscribe bai daure mana subscribe. Ok, da farko shi linkin ɗin platform ɗin da za mu ajiye muku shi a description. Ok, za ka zo ka shiga cikin Chrome ɗinka kamar haka misali. Paste in za ka yi naka da farko, in ka yi new tab, da yake mu za mu ajiye muku link ne kawai zai kai ku auto ku sauke shi. Ku shiga kawai zai kawo ku. To ga nan link ɗin nawa kamar haka na danna. To so zai kawo mun fuska kamar haka. To misali zan sa username, misali let's sa wannan kawai greatest default point. In sa wannan username, to zai ce in sa number waya, sai ka sa number waya misali sa dai number waya, sai kuma ka sa password. To a yanzu misali abin ana fake referral. To da farko naka normal wanda zaka ta yin abu da shi, wanda zaka ta yin ciro referral link ɗinka ka je ka ta yin fake referral. To dole ne shi ka sa referral mai kyau, ai ka sa number waya mai kyau, saboda in ka je sa account number za su turo maka code a number waya. To kaga dole ka sa number waya wanda take existing mai kyau. Amma a gun fake referral za ka ta kawai creating ɗin kawai ka ta caccaka number waya wanda ya zo maka shi za ka sa. To a sannan za mu nuna muku yadda ake fake referral ɗin ma. Ok, after that ka sa number wayar ka mai kyau, sai ka zo gun password ka sa password. To sai kuma wannan verification code ɗin sai ka sa 18441. To kana yin refresh ɗin page za su canza maka wannan verification code ɗin, ko kuma in ka yi run. Yanzu misali, ok, kawai kana dannawa kana register nan kana danna shi, to zai wuce da kai successful. Ok, sai ka dawo misali a ce ni tun da already ina da account a ciki, to zan dawo wanda gurin login, zan bar gurin nan. To yanzu misali a ce ga normal nawa wannan shine nawa. Misali na yi login na shigo, to ina so in ɗau referral link ɗina wanda zan je ina yin fake referral ɗin nan da shi. To bayan ya kawo ma fuska kamar haka, za ka ga cewa a naka yanzu kamar nawa da aka rubuta Adams Graphics, za ku ga zero ba, to an za a sa maka 130. To ni da yake na yi withdraw ne yanzu shi yasa ku kalla ya nuna haka. To sai ka dawo inda aka yi ka taɓa alamar gun da aka sa shiyan nan. To za ka zo ka ga ni yanzu na yi referral ɗin mutum, na yi fake referral na mutum 90, sun ban 3,600. To na yi withdraw ɗinsu ne, shine dalili. To za ka zo gashi nan ka taɓa alamar shanga inda aka sa invite now. Kana danna shi za ka danna kawai copy link. To ka copy link ɗinka. To after ka copy link ɗinka, za ka zo nan misali cikin Chrome ɗinka, sai ka danna alamar abu ukun nan, za ka inda aka sa new incognito tab. To sai ka taɓa shi, kana taɓa shi zai kawo maka fuska kamar haka. To sai ka zo ka taɓa alamar searching link ɗin da kai copy ɗin nan kawai sai ka pasting ɗin shi. To sai ka je da shi ka ta creating ɗin sabon account. Kana sa username mai kyau, mai ɗan kyau haka, number waya ka caccaka ka wuce, password, verification code wannan kenan, sai ka copy shi ka sa shi. A haka za ka ta yin fake referral har ka tara wa'innan referral da yawa da yawan nan. Misali a ce da in dawo cikin nawa, to a ce na gama tara kuɗi, ina so na yi withdraw ɗin shi a banki. First za ka zo nan inda aka danna alamar withdraw ɗin nan. To in ka zo zai nuna maka ka sa misali bari mu dawo user. To ga inda aka sa account. To zai baka wannan option ɗin ne, zai ce ka sa sunan bankin, sunan da yake kan account number da za ka sa, da sunan bankin da account number bankin. To abin da ya sa dama aka ce ka sa number waya mai kyau, saboda in ka zo nan za su ce za su tura code a wannan number wayan da ka sa. Kana danna get code ɗin nan za su turo nambobi a cikin shi, sai ka yi pasting ɗin shi a cikin inda aka sa please enter verification code. Za ku ga number waya ta 70628 kaza kaza. To dole naka normal wanda za ka na yi ka sa banki mai kyau, number waya mai kyau. Ok, after that in za ka withdraw, in ka zo ka dawo home, ga inda aka sa ga gefen recharge ɗin nan da kuma gefen download. To na tsakiya kenan za ga inda aka sa withdraw. To.
To in ka taɓa shi kawai dai zaka zaɓi amount ɗin da zaka withdraw. To withdraw ɗinsu sai kuɗi ya kai misali 3,500. To kaga aƙalla za ka yi referral ɗin mutum 90 na fake. Ba dole sai ka tura link ɗinka a mutane sun sha ka sha wuya ba. Kawai in ka je kana fake referral ɗinka ma is okay. To time ɗin withdraw ɗin kuma sai daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 18, wato a 24 hours kenan. Yauwa, in ka withdraw ɗin kuma yana ɗaukan, za su ja fee ɗinsu wannan 10%, sannan zai ɗauki 24 hours before ya arrival zuwa cikin bankinka. Okay, a nan muka kawo muku ƙarshen bidiyon.